Cancanta gare mu sai dai mu gode mashi Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima da ya mana a wannan ranar. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil Alamin, Ubangijin talikai, Ar-Rahman, mai gamammen jin kai a nan duniya, Ar-Rahim, mai keɓantaccen jin kai a lakira, Maliki Yawmiddin, Allah shine mai mulkin ranar sakamako, ranar da za a saka ma kowa aikin da ya aikata. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bauta maka, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai ne muke neman taimakonka. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi da su, su ne Yahudawa. Allah kada ka samu a cikinsu. Waladdallin, banda kuma waɗanda suka ɓace gabarin hanyar gaskiya, su ne Nasara. Allah kada ka samu a cikinsu, amin. Allah ka amsa mana wannan addu'ar tamu. Darasinmu na jiya mun karanta cewa ƙauracewa wadda take ta halatta shine ƙauracewa ma'abocin bid'a, abin da ke bid'a a wajen as-sadrul awwal, al'umman farko, sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, su ne waɗanda aƙidarsu ta ɓaci, aƙidarsu ta saba ma aƙidar al'umma wanda ake kai na wajen tauhidi da kuma ƙaddara alkhairi da sharri da kuma soyayyan wasu daga cikin sahabban manzan Allah da kuma sharuɗan annabta da manzanci. Suna gwada annabta da manzanci na da wasu sharuɗa tukuna za ka iya kai waɗannan sharuɗan ka samu. Duk waɗannan sun saba ma al'umman musulmi. Sai kuma soyayyan sashen sahabbai da ƙin wasu daga cikin sahabban. Duk waɗannan sharuɗa abubuwa ne da ya fidda su daga cikin wato waɗanda ke kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka su ake ce ma alfiraqu dalla, wanda mun yi maganar su a jiya, kamar Qadariyawa, Jabariyawa, Haririyawa, Marji'awa da sauransu, waɗanda aƙidodinsu ya saba ma aƙidar musulunci. To waɗannan su ake ce ma ahlul bida'i wal ahwa'i. Amma waɗanda alfirqatun najiya, jama'an da suka tsira, su ne waɗanda ke kan ala qadami rasulillah, waɗanda suke kan kafar manzan Allah, suna bibiyan sawun manzan Allah, suna tabbatarwa ba su kauce ga abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. To lalle ne mai shi ya kasance yana cikin ɗaya daga cikin aƙidodin nan waɗanda suke an tabbatar da su tun a farkon ƙarni na uku, ko Ash'ariya ko Maturidiya, saboda Mu'tazilawa sun fara bayyana tun zamanin Saidina Ali, aƙidar su ta saba ma aƙidar Ahlus Sunnati. Saboda haka aka ce lallai ne aka gyara aƙidar waɗanda ke da shi, aka gyaggyara musu waɗanda ke gyaruwa, aka tabbatar da hanyar da za a bi a tabbata ana kan Ahlus Sunnati wal Jama'ati, shine kasancewanka akan ƙida Ash'ari, al-aqida na Ash'ariya ko Maturidiya. Daga bayan nan kuma an samu Salafiya, sai kuma mazhaba ko kana Malikiya, Shafi'iya da sauransu, Hanbaliya da Hanafiya. Sannan kuma kana kan tafarkin Ahlus tasawuf, Ahlus sufa, waɗanda suke kan gyara zuciya da watsar da duniya a kama Allah. Ko me kake nema dai ka tabbata ba shine gabanka ba, Allah ne a gabanka. Illa iyaka dama abin da manzo Allah ya zo da shi kenan, al-Islam, al-iman, al-ihsan. Musulunci shine fiqhu ɗin nan, al-iman shine tauhidi, al-ihsan shine tasawuf. Illa iyaka waɗannan su ake ce ma Ahlus Sunnati wal Jama'ati. Amma don kana kan biyun baka kan ɗaya, ba za a fite ka ba. Amma in ka fita cikin ukun nan ka hau wata hanya daban, to ka fita daga cikin waɗanda ke kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ire-iren waɗannan da aƙidodinsu suka ɓaci, suna da wasu aƙidodi da suka saba wa musulunci wanda jiya mun farfaɗe su, don ka ƙaurace musu baka da laifi. Don ka ƙaurace ma mai shi baka da laifi, saboda shakuwa da mai shi yakan sa ka ɗauki irin halinsa. Wai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin gashi. Manzala na cewa idan mutum yana zama da wanda ke ƙira, to lallai ne ko ya ji wari mara kyau na warin ƙarfe ko wuta ta ƙone shi. Amma kana zama da mai aiki mai sayar da turare, ai ko baka samu bai baka turaren ba za ka ji kamshi. Saboda haka zama da masu alkhairi yana sa ka samu alkhairi, zama da waɗanda ke da sharri kuma yana sa mutum ya ɗauki sharri. Da saboda haka don ka ƙaurace ma mai shi ba ka shakuwa da shi, Wannan baka da laifi. In ya maka sallama ka amsa, in bai ganka ba ma kai kai masa sallama, saboda ka nuna masa abin da yake kai baka yadda da shi ba, illa iyaka. Na'am. Aw mutajahirin bil kaba'iri, ko kuwa wanda ya halatta ka ƙaurace masa, kuma ƙauracewar ta halatta, shine mai bayyana manya-manyan zunubai. Yana aikata manya-manyan zunubai kuma bayyanawa yake, baya shakkan kowa, baya tsoron Allah, baya kunyan mutane, illa iyaka kawai dai aikatawa yake. Da ire-iren waɗannan yana halatta ka ƙaurace masa, ka ƙaurace masa, baka mu'amala da shi. Baya ɓoyewa a wajen aikata ta, kamar yana shan giya a bayyane, ko kuwa yana yanka caca, loto kenan a nan, ko yana zuwa ya tsaya ya yanka, bai shakkan kowa, bai damu da kowa ba. To ire-iren waɗannan ƙaurace musu ya halatta. Mahallin ƙaurace ma mai bayyana manya-manyan zunubi, idan mutum baka da ikon kai masa ukuba ta shari'a kenan ake cewa ka ƙaurace masa, na daga ladabi da ya kamata sarki ya masa da makamantansu, na daga nau'o'an tsawatarwa. Idan mutum yana da iko ya tankwarar da su da ƙarfi, to lallai ne sarki ya tankwarar da su. To amma yanzu kuma ai kowa ya sani babu wannan ikon. Shine ma da ya ce wala yaqdiru ala mau'izatihi. Shi yana bayyana manya-manyan zunubai, baya shakkan kowa, baya kunyan kowa, baya tsoron Allah. Sa'an nan kuma kai ɗin nan baka da ikon kai masa wa'azi, kai masa wa'azi saboda girman kansa. Da ka faɗi wani abu yanzu zai tayar maka da hankali, zai tayar maka da hankali, zai taso maka. Kowa na gani ire-iren su. In ka faɗi ma sai taso maka. Yanzu wanda ya rasta, in kai magana ai sai taso maka da bala'i ko? Bai sauraron ka. Amma kuma shi ma ya sani bai da kyau, shi ma ya sani kazanta ne, shi da kanshi ya sani kazanta ne. Ya za ka yi wankan janaba? Shi da kanshi ya sani kazanta ce, kuma ya sani Allah bai yarda da shi ba, hatta mutane ba su yarda da shi ba. Wani mai rastan wai yake ce ma wani, wallahi rastan nan dai zan bar shi ne, saboda ba ma musulmi ba, hatta kafiran, ko cikin mota kake aka ganka, ci abai da kai, kai wani mutumin banza ne. Saboda haka shi zai bar rastan ne. To Allah kuma bai sa ya bar rastan ba har ya mutu. Bai bar rastan ba ya mutu, amma kafin ya mutu sun yanyanke, an yanyanke saboda hatsari yayi ko, to dole a yanyanke shi. Da aka yanyanke rastan, sa'an nan ya mutu. To she me naka faɗi naka tashi. Me yin abin da kanshi ya ce wai bai da, hatta wurin kafirai bai da daraja. Kafirai arna fa bai da daraja. Yana cikin mota aka ganka da rasta, shi a ta maka wani abin nan. Yan sanda ma suka leko suka ganka da rasta, shi suna shakkan ka. To sai na ma'anan shi ai kaga, amma kuma kai masa wa'azi baya karɓa. In ba shi da Allah ya fara gano da shi, da yake dai mutuwa ta kusa, sai Allah ya fara gano mashi kamar abin nan baya da kyau, ya kamata ya bar shi. Kuma Allah bai sa ya bari ba, saboda akwai waɗanda ke zugawa ka yi. In ka ce za ka yi aikin kirki ba ka samu mai taimakon nan. Sai akwai masu zuga shi, kai bar shi, bar shi, bar shi tukuna. Ta ce yana ganin kuma rayuwar na nisa tukuna. Sai kuma rayuwar kwa sai ta zo ta zama gajeruwa, sai ina aka faɗi ina aka tashi. Sai zama baka da ikon kai masa wa'azi, ko ka yi aula ya qabaluha, ko ko ka yi wa'azin ma baya karɓa, ko ka yi wa'azin baya karɓa. To wannan dole ka ƙaurace masa. Amma wanda kake da sarauta za ka iya kai masa hukuba, ka tankwarar da shi, ka dawo da mai shi kan hanya. To sarki zai ƙoƙari ya tabbata kowa ya bi hanya. Wala ghibata fi hadaini, babu rada, babu cin baya a cikin waɗannan guda biyun, da shi mai aƙida irin na mu'tazilancin da kuma shi mai bayyana manya-manyan zunuban, babu rada, cin baya a cikin su, fi zikiri halihima, a cikin ambaton halinsu. Don ka ambaci halinsu, wannan ba a cewa ka ci bayansu, saboda ana faɗi ne don a nisance su. Ambaton halin fasiki, fasiki na aƙida ko fasiki na gabobi, to za a ambata idan an tambaye ka game da halinsu. Kamar a faɗa maka a cikin wanda yake ba mu'tazili, a ce ka ce masa ai wani aƙidarsa ba tacciya ce, saboda ya saba ma ahli sunnati wal jama'ati, da kuma haƙƙin mai bayyana, a cikin haƙƙin mai bayyana manya-manyan zunubai, sai ka ce a wani ai fasiki ne, fasiki ne wannan, don ka ambaci halinsa wannan babu komai. Amma kuma wani abu na wani aibi daban nasa, wannan ba za ka ambata ba. In ka ambata wannan ka ci bayansa. Sai dai abin da yake yi da ya saba ma shari'ar, wannan don ka ambata saboda a guje shi, wannan ba rada ba ne, ba cin baya ba ne.
In dai zuciyanka ta yi sanyi, kamar da shari'a ta ce kada a ƙaurace ma juna sama da kwana 3 ɗin nan, to in zuciyanka ta yi sanyi sai ka rangwamta kawai, ka kama gabanka. Allah na taimakon mai haƙuri, yana taimakon wanda yake rangwamtawa. Shine an ta'fu amman zalamaka wa tu'tiya man haramaka. Sa'annan wanda ya hana ka sai ka bashi. Wanda ya hana ka sai ka bashi. Yana ƙara soyayya. Ko shi ya hana ka, kai ka samu, sai ka bashi. Sa'annan wa tasila man qata'aka, ka sadar da wanda ya yanke maka. Mutum ya yanke maka, baya bukatan inda kake, kai ka samu lokaci za ka bi wurinsa ka gaishe shi ka wuce. In dai ba waɗancan da muka faɗa ya halatta ƙaurace musu ba ne, in dai ba cikinsu ba ne, to za ka sadar da wanda ya yanke maka, saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce, amarani rabbi an asila man qata'ani wa utiya man haramani wa afuwa an man zalamani. Ubangiji na ya hore ni in sadar da wanda ya yanke mini, in baiwa wanda ya hana ni, sa'an nan kuma na yi rangwame ga wanda ya zalunce ni. Manzo Allah ya ce Allah ya hore ni da wannan. Abinda Allah ya hore manzon Allah kuma ya hore al'ummansa kenan, tunda shine jagoran mu. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da koyi kyakkyawa a cikin manzon Allah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Saboda haka lalle ne a ɗauki ire-iren waɗannan kyawawan ɗabi'o'in, yana ƙara danƙon zumunci da kuma soyayya a tsakanin musulmi, wanda soyayyan nan ita ce wadda za ta kai mu zuwa ga aljanna. Na'am, darasinmu na yau abin da yake koya mana shine ƙauracewa wadda take ta halatta, shine ƙauracewa ma'abocin bid'a ta aƙida, ko kuwa mai bayyana manya-manyan zunubai. Yana bayyana manya-manyan zunubai, baya shakkan kowa, baya kunyan kowa, baya tsoron Allah. Kai kuma baka da ikon kai masa ukuba, bi ma'ana kai ba sarki ba ne, kuma ko kai sarkin ne ma, sarautanka ba ta da ƙarfin da za ka iya a nemo shi a masa ukubar abin da yake aikatawa na sabon Allah. To wannan sai ka ƙaurace masa, wannan ƙauracewa ta halatta. Kai kuma da kake ba ka sarkin ba ne, baka da ikon ka yi masa wa'azi, baka da ikon ka yi masa wa'azi saboda girman kansa. Idan ka ce za ka yi masa wa'azin, ba zai saurare ka ba. Ko kuwa ka iya ka yi masa wa'azin ma, amma baya karɓa, bai zagin ka bai, amma ka faɗi, ka faɗi, ya tashi tafi baya ji. Ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa, kurum ya kan shi kenan, ba ruwansa. To amma wanda in ka faɗi zai zage ka, to lallai ya kai inda ya kai, sai kai haƙuri, don zuciya ba ta da ƙashi ake faɗa ko? E, babu ƙashi a cikin zuciya. Don an aka ya zage ka yau, kai haƙuri, gobe ya zage ka, jibi fa za ka rama. Ƙarshenta zai zo ya zama faɗa tsakaninku. Kamar da ya faru, Sayyidina Abubakar wani yana zaune wurin manzon Allah, wani ya zo ya zazzage shi, ya zage shi, ya zage shi na farko bai tanka ba, ya zaga zagi na biyu bai tanka ba, da ya ƙara zagi na uku sai Sayyidina Abubakar ya rama. Sai manzon Allah ya tashi wurin, sai manzon Allah ya hushi ya tashi wurin, ya biyo manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, zagi fa uku ya mini, na rama ɗaya. Sai ce, ai lokacin da yake zagin ka nan, mala'iku na nan suna ƙaryata shi, suna taimakon ka, amma da ka rama sai mala'iku suka watse, sai shaidan ya zo wurin. To kaga da an ci gaba sai mi? Sai bala'i ko sai faɗa. Sai an ci gaba sai faɗa. Da ramawanka sai mala'ikun da ke taimaka maka suke ƙaryata abin da yake faɗin sai suka tashi wurin, sai shaiɗanai suka zo wurin. To kenan lokacin za a zuga, shaiɗan zai zuga, zai rura wutar, dole sai ya kai ga duke-duke. Saboda haka in dai za ka yi masa wa'azi ya zage ka, to ba za ka iya haƙuri ba. In ya zaga ɗaya ka haƙuri, biyu ka haƙuri, zagi na uku fa ba za ka yi haƙuri ba. To saboda haka wannan sai ka ƙaurace masa, ba ka da ikon yi masa wa'azi kenan. Wanda kuma zai iya saurara ya ji ka, ko in ma ɗanka ne, ko in ma ƙaninka ne, ko in ma wani ɗan uwa ne dai, ka faɗi ya saurara ya jin, amma ƙarshen da sai tashi ya watsar, baya karɓa. To shi ma ba ka da laifi don ka ƙaurace masa, illa iyaka. Babu raɗa a cikin waɗannan guda biyun, shi mai aƙidar da ta saba ma aƙidar al'umma da kuma mai bayyana manya-manyan zunubai, don ka faɗi halinsu, wannan ba raɗa ba ne. Haka na in an shawara da kai, mutum yana neman aure ko kuwa za a nemi auren 'yarsa, aka shawara da kai, in yana da wani hali da bai dace ba ka faɗi, me shi ya sani. In ya sani zai iya auren 'yar fasiki, to wannan ya saura gare shi. In kuma ya sani za ka iya ka ɗauki 'yarka ka ba fasiki, ya saura gare ka.
Illa iyaka, amma kai ka faɗi masa halinsa, wannan ambaton halinsa ba raɗa ba ne. Ko za a yi hulɗa na kuɗi da shi, ta wannan shi ma don ka faɗi halinsa ba raɗa ba ne, lalle ne kuma wajibinka ne ka faɗa, saboda kada ka yaudari wanda ya kawo maka shawara. Haka na sukar mai shaida, wanda zai zo ya shaida a wata shari'a, aka kira ka ka zo ka tabbatar ko adili ne ko ba adili ba ne, kai kuma ka sani ba adili ba ne, lalle ne za ka soke shi, ka ce wannan ba adili ba ne, wannan babu laifi da makamantansa. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'o'i ka yi rangwame ga wanda ya zalunce ka, ka baiwa wanda ya hana ka, sa'an nan ka sadar da wanda ya yanke maka. Saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji na ya hore ni in sadar da wanda ya yanke mini, in baiwa wanda ya hana ni, sa'an nan in rangwame ga wanda ya zalunce ni. Allah amfani mu da abin da makaranta, Allah rufa mana asiri na lahira, bukatunmu na alkhairi Allah biya mana, dukkan sharri Allah kiyaye mu, Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya, abinda za mu ci mu sha mu istura Allah mana dalilinsa, dukkan sana'o'inmu Allah sa albarka a cikin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم يا قاضي الحاجات ومجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.